Ɗan majalisa mai wakiltan Yauri, Shanga da Ngaski, wato Dr. Yusuf Tanko Sununu, Ɗan Madamin Yauri, ya kai ziyarar gani da ido a babban asibitin Yauri, inda yake gudanar da aikin gyara wannan asibitin tare da inganta ɗakunan marasa lafiya. Dr. Yusuf Tanko Sununu dai ya ziyarci ɗakin da already ya riga ya gyara shi, wato ɗakin yara, kana ya ga yadda fasalin ɗakin yake tare da tabbacin cewa yau kimanin shekara guda da yin wannan aiki, kuma ya ga cewa an mutunta aikin ta hanyar har yanzu cewa aikin bai lalace ba. Kana ya yi jinjina ga masu kula da wannan asibitin na ganin cewa sun yi maintaining na wannan asibiti. Bayan haka Dr. Sununu ya garzaya zuwa ɓangaren da kuma ake aiki a yanzu bayan kammala wannan aiki na ɗakin yara. A yanzu dai Dr. Yusuf Tanko Sununu ya sake ɗaukan nauyin ɗakin marasa lafiya na mata inda ake kai su domin haihuwa, wato ɗakin haihuwa. Kana da gina wani sashi na daban wanda zai kula da ɗakin masu haihuwan na karɓan haihuwa baki ɗaya. Bayan kammala wannan kuma, a wani ɓangare Dr. Sununu ya sake kai ziyara a ɗakin maza, inda su ma aka gab da kammala wannan aiki na inganta shi. Wani mutum da ya mori zuwan Dr. Yusuf Tanko Sununu na karɓan wani tallafi daga gare shi domin kula da marasa lahiyansu ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Aka yi refer ɗin shi zuwa Birnin Kebbi. Sannan mai girma Sununu ya yi mana taimako da naira 100,000 zuwa Birnin Kebbi. Muna godiya gare shi, Allah mai saka da alheri bisa ga ayyukan da yake.
Baya ga wannan, ɗan madamin na Yauri ya tallafa ma wani marar lafiya mai fama da ciwon ido da naira 20,000. Kana kuma ya rarraba ma dukkanin wanda ke kwance a kan gado kimanin naira 2,000, wani kuma ya samu naira 10,000. Daga nan ne ɗan madamin na Yauri ya garzaya zuwa duba inda ake gina JAMB Center, kana kuma ya ba da umarnin sauya buloluwan da ake amfani da su, ganin cewa ba sa da inganci. Sununun ya ce yana son a mai aiki ne wanda zai shekara kimanin 50 ba tare da samun wani matsala ba. Nan take ya ba da umarni ga injiniyan da ke kula da wannan aiki da cewa a gaggauta sauya bulaluwan da ake amfani da su. Kana kuma Dr. Sununun ya ja kunnen masu aiki a wannan wuri, inda ya nuna musu cewa wannan gari na Yauri gari ne nasu, bai kamata su ƙyale ana aiki da abun da bai inganta ba, ya kamata a kula da bulaluwa ingantattu. Kana kuma ya bibiyi sauran bulaluwan inda aka samu mai kyau, ya yi kira da a yi amfani da kamfanin da ke yin amfani da wannan nau'in, a canza sauran kamfanoni guda uku da aka yi amfani da su. A tuni injiniya ya tabbatar masa da za a yi haka, kuma ya ba da tabbacin cewa zai sake zagayowa domin gani da idonsa, ba zai ƙyale a cuci al'ummarsa ba, bayan kuma ya ba da kuɗi domin inganta wannan aiki.
Ba sai ka mai ba, kai ka san da haka. Bisa da
Gidajen bulan da suke buga bulan nan ba irin wanda suke sayarwa ba. Injiniya wannan akwai injiniya Yakubu ya da shi muka tafi tare gidajen bulan nan, sai da muka zaɓa muka yi arranging da su su riƙa buga mana 35. Yanzu haka sanda kuka kira ni, lambar sa za ku ina sola na je tabbatar da abin da cewa ina.
Kaga Amma dai kai aiki ne kai injiniya ke kuma na san aiki ko ba gaskiya ba. Ina zuwa daga nan da ke ce ba ba.
Ba da wani ya samu ran da kowa da kawo
To ni abin da ke so in dai ka in kai da su Gaya musu an yi
ba su da kyau. Kuma ka sheka da gudu da tunanin cewa ka je ka a sake gyara.
An ki an san wannan su zo su kwashe su. In suna maka, ka gane ko? In ba su iyawa, a samu wanda zai zo ya buga maka
Yawwa, shine.
Ka gane ko? Na aikin ƙwarai.
Amma gaskiya
Ko lokaci ya yi za mu sa a yi.
Sai da aka zo nan ba a tabbatar da kuɗin da shi aiki. Amma dai a tabbatar an yi aiki. Ko ba gaskiya ba? Kai kanka kana son wata shekara 3 kana wucewa nan ka nuna bayan shekara 20 aikin shi ne su kuma kana nan wani zai ga aikin da su ya ga an yi aiki cewa za ka yi wata rana sai ka ci to abubuwan haka yake.
Only way ta aka samu wanda ke da dama dama. Amma duk lokacin da aka ya zuwa ya ce aka ɗauki guda hakan ka aka ɗauke shi aka wato ana sauke ma wasu yanzu nan ya ce a To ka san na ta gaya maka cewa
Mai yawancin blocks da ke nan ka ɗauka A sha kowa da su. Kuma solar block na
gaskiya, saboda ya ce gaskiya duk wa'yan ga da ke nan wuri a reject din su, amma musu da su, kuma ya gaya masu su da masu blocks ɗin da ya ce su mai da su, amma ya su ƙoƙari su je su haɗa blocks ɗin da ya kamata a kawo.
Ka ga yanzu wannan aiki, ka gane yanzu wannan aiki kafin a ce an kai ga kasa block.
Eh, tun da akwai sauran aiki.
So ka ɗauki kamfani ka sayo musu blocks.
So a gyara block ɗin da ya
Ka gane ina zuwa, ka sayo musu blocks, ka zauna a yi maka, a bashi ruwa isasshe.
Ba solar blocks ne
Rashin ruwan da suke sha ba ma da So me yanzu misali wannan ya kwana 4 nan ya ba amfani da shi ba, amma ina an kare shi kwana 3 aka Najeriya ana bashi ruwa ko bai da ƙarfi zai.
Ana iya sa siminti ma ba.
Kuna sauraron wannan rahoto ne daga Ahmad Sarkin Yaƙi Yawuri. Ku kasance da Media Yawuri a koyaushe.